Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban, musamman maudu'i wanda yake akan gaba, mu ba su dama domin sharhi da fashin baki. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Ko muna nan muna tattaunawa a cikin rikita-rikitar sha'anin harkar siyasa ta jihar Zamfara, musamman abubuwan da suka bijiro tsakanin jam'iyyar adawa ta PDP da kuma jam'iyya da ke da gwamnati a jihar Zamfara, wato jam'iyyar APC. Ba dukkaninmu waɗanda suke bibiyar al'amura a jihar Zamfara mun san irin matsayin da jam'iyyar adawa ta kai da kuma irin zarge-zarge waɗanda ta yi wa gwamnati mai ci da kuma jam'iyya mai mulki, wanda suke ganin cewa mafi akasari matsaloli da magoya bayan su suka shiga, musamman abubuwan da suka fuskanci rikicin da ake tsakaninsu da hukumomi na tsaro, suna ta'allaka shi da kuma zargin cewa gwamnati mai ci tana da hannu ga rura wutar rikicin da ke faruwa a cikin jam'iyyar PDP. Sun yi rubuce-rubuce, sun yi wallafe-wallafe. Mun saurari recently kalaman dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Anka da Talata Mafara, Honorable Kabiru Yahaya Classic, kuma mun ga bayanan da dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukkuyum, Injiniya Suleiman Gumi, ya fidda. Dukkaninsu dai kausasan zarge-zarge ne suke jaddadawa ga jam'iyya mai ci ta APC a jihar Zamfara. To su ma dai 'ya'yan jam'iyyar APC, matsayinsu na 'yan siyasa waɗanda suke jam'iyya mai tagomashi wadda suke son su tallata ga al'umma domin al'umma su koma ba su dama karo na biyu, la'akari da damar da aka ba su ta farin, sun ga cewa akwai buƙatar su huskanci al'umma su kuma yi musu bayani a kafafe na yada labarai akan hakikanin abin da ke faruwa da kuma hakikanin gaskiyar da al'amari yake, domin baiwa al'umma dama su yi hukunci akan wanda yake tahiya bisa kan gaskiya. Muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin masu baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a hukumar nan ta tsara birane ta jihar Zamfara, wato ZUREP, kuma ɗaya daga cikin ahalan na gaba-gaba ga gidan siyasar Sanata Sahabi Ya'u, kuma ɗan hannun damar gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun a siyasance, wato Comrade Anas Abdullahi Bakin Kasuwa Ƙauren Namoda.
Tsohuwar.
Bakin tsohuwar kasuwa Ƙauren Namoda, kuma ba bako ba ne a wannan shiri. Ya bayyana shirarwar mu daban-daban, kuma musamman hirar da ta jibanci sha'anin harkar siyasa. Yau ma mun sake dawa da shi domin ya bibiya ga kalamai da kuma zarge-zargen da 'yan jam'iyyar adawa ta PDP suka musu. So ya kuma gaya wa al'umma hakikanin gaskiyar lamari domin a jina su bahasi a jam'iyyance da kuma su ma matakin da suka ɗauka domin kare martaba da 'yancin jam'iyyar su ta APC bisa zargin da aka musu. Kwamaran mu ne maka barka da shigowa.
Yawa, barka da.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan tattaunawa ta da aboki gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. Ka saurari kalaman Honorable Kabiru Yahaya Classic, dan majalisa mai wakiltar mazaɓa Anka da Mafara, kuma ka ji kai tsaye kausasan zarge-zargen da ya jefa wa mai gidan siyasa ku, gwamna Bello Muhammad Matawalle. A matsayin ku na 'yan cikin gida, ya kuka ji da aka ce irin Kabiru Yahaya Classic ya kai level ɗin da na zargin mai gidanku a siyasa?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kwamar Anas Abdullahi, tsohuwar kasuwa Ƙauren Namoda, madakin Ƙauren Namoda, kogunan sabon garin Ƙauren Namoda, shugaban ƙungiyar Nasiyaf ta ƙasa, kuma mai ba gwamna shawara ta musamman a hukumar tsara birane, bi ma'ana ZUREP. Dakta, kamar yadda ka yi bayani, na ji duk bayanan da ka yi, don kuma bisa ga tambayar da ka yi mun Ta jin ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara da Anka bisa ga zarge-zarge da ɗumumuwan da ya yi ga mai daraja gwamna.
Ya kaji?
So wannan ai ba ƙaramin abu ba ne ga ɗan adam wanda bai san abin da ake ci mahalacci ba. Shi ka san butulci daban ne na rayuwa. In Allah ya halicce ka da kai butulu ne, so ko ina za a sa ka sai ka yi halinka na butulci.
To me butulci ga
Abun kunya ne ga irin Kabiru Yahaya Classic ya fito yau har ya gas wata kawa inda zai wani a faɗi wani aibu na mai daraja gwamna. Yau har ya ga inda zai furta baki ya ce wai mai daraja gwamna wai bai da ko sisi, daga cikin bayani ne wai ya samu gwamna. Shin Kabiru Yahaya Classic ya mance sai ya yi waƙa gwamna ke bashi kuɗi? Shi yana kallon ya ce ma wani bai da ko sisi, shi naira gare shi ta yi dan majalisa. Ba Allah ke bayarwa ba, ya bashi. To yana ikirarin wani bai da ko sisi. Ko da ya cinci gwamna Matawalle Ya cince shi har ya gama tun kamin a haya Kabiru Yahaya Classic. A duniya, a doron duniya, Dr. Bello Matawallen Maradun ya ce dan majalisar tarayya. So wacce siyasa zai gwada mai? Time without numbers nan ina zuwa ina hira. Ina faɗa ma mutane a fagen siyasar jihar Zamfara kaf babu warin Dr. Bello Matawallen Maradun. Kaf. To a fagen siyasa duk Zamfara yanzu babu sa'ate. Senior ne, master ne, kuma duk abin da zaka ga yayi a siyasance ka bashi lokaci, zaka ga amfani ne, kuma za ka ga hikimar da ya sa yayi wannan abu. Dalilin da yasa na faɗa maka wannan, shi yanzu Kabiru Yahaya Classic wai ya ce jihar Zamfara babu tsaro ko ana kashe-kashen al'umma. Shin ka mance Jangebe cikin Talatan Mafara take inda yake wakilta? Aka shiga aka sace 'yan mata sama da kwana 200, 200, 300. Kabiru Yahaya Classic kana wakilta al'umma, baka taho jaje ba, baka ɗauko naira ba ka kawo musu, baka ɗauko buhu ko na dawa ne ka ce yau gashi saboda ibtila'in da ya faru gashi ba, baka yi delegation ka ce a to a duba ba. Sannan yau kai ne kake buɗe baki ka ɓaci wani saboda wakilcin da ya kai. Shi ba wakili ba ne? Shi bai da haƙƙin ya kula da al'umma tai? Gwamnati ɗaya da haƙƙin ya kula da al'umma tai? Ka fahimce ni ko? Sannan yanzu in ka duba da Anka da Talatan Mafara suna ɗaya daga cikin garuruwan da ke samun matsaloli na insecurity. Shin mi Kabiru Yahaya Classic ya taɓa taɓukawa A majalisa ya tashi ya raising ɗin motion.
majalisa?
Shi ne ɗan majalisa takwalin da bai taɓa tashi a jihar Zamfara ya speech ko ya kawo motion ya yi magana a gaban
Kana nan shekara 3 da rabi ba hoto.
Shekara 3 babu hoto ne guda ɗaya akwai shi. Duk wanda ka wakilta ta yi ya zo na siye shi miliyan 5. Hoton da ya taɓa tashi kware ko ya tashi ya yi magana, ya yi speech, ya kawo motion on behalf of Anka da Talatan Mafara kan matsalolin da suke faruwa da yanki ne, na siye shi miliyan 5. Na aza wata tara nan kwanakin ba babu wanda ya ci ta. Ni ce a kawo mun project ne na miliyan 10 a Talatan Mafara da Anka, constituency project ma da ake bashi. Rabe in raba ya kai da ɗan kwangila, an shi kuɗi ne ya kai. Mun sani kuma akwai su buɗe. Ni ɗan Abuja ne, na san hudar da ake abu, na sai suke yin ta. So na hakan ga akwai ta buɗe, ina da record. Kuma jiran na kai wani ya zo wurin yin magana ya karyata abin da ne, zan zo da proving ɗin evidence ɗin da duk constituency ɗin project ɗin da an kaba Kabiru Yahaya Classic ya haɗi inda ya shi. Ina da evidence, ina da project ɗin da an ka bashi, ina da ƴan kwangilar da ya huɗa da waɗanda ya anshi kuɗin ya ƙi yin aikin, duk ina da shi. I have the record. Ba wai a jahilci muke wannan hira ba. Duk abin da ka tambaye mu babu kazahi, za mu faɗa maka gaskiya ta yi. So don hakan ga Kabiru Yahaya Classic ya buɗe baki yau a ce shi ne yake magana kan gwamna, ya ma rena ma mutane da wayo.
Ba ganin saboda bambanci.
Ya rena mutane da wayo. Ni Kabiru Yahaya Classic ya ka ji haka jiya an ana magana dan siyasa, wallahi ban sa Kabiru Yahaya Classic cikin ɗan siyasa.
jigo tun Dan majalisa ne mai ciwo.
Tsaya ka ji, ka san kamsala na Talata Mafara na cikin wannan wata na Talata Mafara, wallahi na haigin na ɗan siyasa da Kabiru Yahaya Classic. Ɗan siyasa mai uhanin al'umma, ɗan siyasa wanda ya san ciwon al'umma, ɗan siyasa wanda ina zaya al'umma ina dawo al'umma, ciwon al'umma nashi ne, komi na al'umma nashi ne. Mi abu guda wanda ya shaye al'umma wanda Kabiru Yahaya Classic ya tashi matsayin ɗan majalisa ya proving, ya nuna baƙin ciki ne ko abin ganga ne akan cewa duniya ta gani cewa yana supporting ɗin waɗanda ya je wakilta. Kai da majalisar ga ko kuma iban ka tashi ka ɗan yi turanci na ka wakilci yankinka, bai taɓa tashi ba. Wai kai ne kake kallon wanda aka kanka ma ga siyasa, wai kai ne kake maimai da maganganu. Ka ce ɗan abin gangaɗinka, ka ce ɗan takararka ɗan boko ne, mai ilimi ne. To me an kai gwamna Matawalle? Ya yi ɗan majalisar tarayya tun siyasa tana cikin duhu, ya yi takarar ɗan chairman, ya yi kwamishina. Yau ko duk wanda kan ma kwamishina kai ka Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, sai gogaggen mutum ake kaiwa can. Ka sani kuma na sani. Sannan ka zo kai House of Rep, sannan ka zo kai takarar sanata, sannan ka zo yanzu kai ne gwamna. Yanzu ma abin kunya ne irin wanga yaron Kabiru Yahaya Classic, wanda kai ka sani, na sani, duniya ta sani. Mu nan ne, ni nan ne, ba ina alfahari ba. Kabiru Yahaya Classic bai kallo na a siyasance ya aibata ni ballanta na gwamna. A aibance aibata ni ballanta na gwamna. Mu da ai yaran gwamna, mutumin da sai ka toka mana waƙa sannan mu ɗauki kuɗi mu baka. Kuma zan yi proving ɗin duk abubuwa za ka gane su.
Ya taɓa yi mawaka.
Ni bari in kunna ba guda ɗaya ka ce.
Tabaraka Allah jalla.
Waye Kwamar Anas?
Kai ne.
Na siyan
Garin Ƙaura kai ne.
Muryar waye?
Kabiru Classic ne da ja.
Waƙa ta ɗauke. Ina son kaɗan jita ko da minti 1 ne, ko bai kai minti 1 ba.
Kabiru Kilasin zan saka da kowace waƙa in na yi. Muhammadu Annabi don kai jalle mana nema mu bayi. Miji ga Khadija angon Aisha sanadiyar koyi. A bar mu da ɗaha baban Zahra sannu da dace.
To baitin ɗaya naka so ka ji.
Da shehi da uba kuke masu amana. Tabaraka Allah jalla ka ƙara bar mu na gwamnan gwamnoni. Kabiru mu gode wa kwamarai da Anas na siyaf a garin.
Ka ji wannan go?
Na ji wannan.
To bari ka ji ta
Amma guda ɗaya ba.
Kowa na taya muku murna. Malam Abdul Aziz.
To a gaza malam.
A gaza Malam Abdul Aziz ya gwamnan Zamfara na Anas Abdullahi Kaura na siyan aljannar duniya. Marga margan dutse shehi gwamnan gwamnonin Najeriya.
To.
Marga margan dutse shehi gwamnan gwamnonin
To.
Ka ji ta biyu ko?
Mun ji kamar ta haka ne.
A'a, zan bari in ƙara ma wata sai in batta, ai suna da yawa. Don ka san da kamar yadda nake faɗa maka ne, ana magana ta siyasa. In ana magana ta siyasa, Kabiru Yahaya Kilasi ƙarya yake ya fito ya magana ta siyasa kan gwamna. Ni yana zaune. Ni da yake yaro na, gwamna da yake ni mai gida na, a ce hito ya magana gwamna a gaba na, ƙarya yake.
A yanka ta tashi kenan.
Anas ka zo, Anas ka zo, kwamare gaida ɗan Abdullahi koguna sabon gari Kaura ta arewa yanzu mun baka kai muke so, kai ke mutunta yara da manya. Ke mutunta yara da manya, kai kuma kai ɗai can ya kwashe ka. Kai ke mutunta yara da manya, kai
To mu je, za ka ba mu waƙa.
Ina zuwa.
Za mu sa ta asbaka.
Ina zuwa.
To.
Ina zuwa minti 1. Wa doga lamba.
Ta Kabiru Classic muna shi ce mu gane jana.
Bakar diga mu ba mu san ki, mun daina ki tattaro kayan ki za mu ɗau Anas ka zo, Anas ka zo, kwamare.
One minute. Ni yake faɗa maka kwamaran ni ne. So yanzu ana magana kwamaran. Ina haka ɗauko Kabiru ya Kilasi kan da Allah ka ban magana Kabiru ya Kilasi.
A to ai abin da ya sa mai gida Shi yasa mun ka ce
Yanzu kamar yanzu tsaya ka ji. Kamar yanzu magana da nake so in faɗa maka. Ya ce wai yana da ɗan takara nagartacce, ɗan takara ne. Ni to me Dauda a jihar Zamfara. Dauda ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara. Ban ga nagartaccen ɗan takara ba.
A siyasance.
Kuma duk a siyasance, saboda bari in faɗa maka Abu Magaji, duk wanda ya yi aikin gwamnati a wajen tarayya ko na state, ban ga mutumin da yau zai hitowa ya bugun gaba ga al'umma ko matasa su goyi bayan hulɗa ta ya ɗauko ta ba irin Abu Magaji. Ya yi amfani da dama ta yi. Na farko ka sani mutumin da ya ɗauka aiki a matsayin matakin fitar gwamna level ya kai sama da mutum 1000 a faɗin jihar Zamfara. Duk kamfanunnuka da kuɗin da aka gare shi jihar Zamfara ya zo ya investing, ya ɗauki matasa ya zuba su ga aikin nan. Ya buɗe gidan ruwa, ya buɗe security, abin ganin na security ta wala ga, ya buɗe makaranta, ya buɗe gidan biredi, ya buɗe hotel hotel, ya buɗe masana'antu ga sunan. So irin wanga shi ake ce nagartacce mai kishin jiha. Ana abin Dauda na da kuɗi, kuɗin mai kuɗin banza waɗanda ba su da amfani ga al'ummar jihar Zamfara. Menene kawo mun mutum biyu wanda Dauda ya ɗauka kai aiki gwamnatin tarayya a matsayina ni na matashi wanda zan so ne ko in yi gurin yau in yi hulɗa tare da shi saboda ya taimaki matashi ɗan uwana. Dalili na guda biyu ne na bin Dr. Bello Matawallen Maradun. Abun da ya sa na dawo mu gwamnatin Dr. Bello Matawallen Maradun dalili biyu ne. Na farko, in ka duba ba mu taɓa gwamna a jihar Zamfara wanda yake kishin matasa, wanda yake son matasa, wanda ka son ɗan talaka ga ya ci gaba, wanda yake so ya ga ya taimaki wanda bai da shi mai tausayi ba irin Dr. Bello Matawallen Maradun. Abin da yasa na gaya maka wannan, ka dubo da kwamishinoni na Dr. Bello Matawallen Maradun gaba ɗayan su matasa ne. Kullum ina faɗa maka wagga magana. Ka kawo special advisors, dukkan mu ga munan ne matasa ne. Ka kawo wajen abin da ne SSA, dawo wajen DGs, dawo permanent commissioners, dawo sakataren gwamnati, dawo speaker, dawo mataimakin, duk ga sunan da abin da state party chairman, ga sunan gaba ɗayan su matasa ne.
Shin dan Allah dan Annabi, kai yanzu a matsayin ka matashi, a matsayin na matashi, ni zai hana ni ko ban samun komi in bi gwamnatin da ta Bello Matawallen Maradun?
Yanzu bari ta bari ta jiwa Tambaya da adda alaƙa ga wannan.
Ai ya nuna yana son matasa. Na'am.
Comrade, ka ji zarge-zargen da Kabiru Classes ya yi wa jam'iyyar ku.
Na'am.
A cewarsa jam'iyyar APC tana yunƙurin tsangwamar 'yan adawa.
Na'am.
Wai menene kuka yi musamman 'yan koko menene kuka yi musu musamman suke zargin ku su 'yan jam'iyyar PDP?
Kullum cewa suka yi kun tsangwame su, kuka sa aka kama wani.
Ni Ni yanzu ina zuwa, bari in baka misali guda. Ni yanzu ina kasuwanci, kana kasuwanci, kana sai da turare, ina sai da turare, sai na wai naka kamshi. Menene wanda ni zan kallon cewa yau sai na zo wajen kana ya adawa da ni turare na da ya kamshi da naka? Duk wanda ya zo kamshin nau zai sa ya sai nau, ba wai sai ya tafi wurin ni in kushi dan mi ka to kusa gare ni ka azaba, kowa ya aza haja ta yi. Ni yanzu ina da Dr. Bello, ina da Dr. Bello Matawallen Maradun, ina da zara ta ga kowace local government 14. Dauda ka ta man da hankali, ina ruwa ne da sabgar Dauda? Me ya kai shi ma ga hudar Dauda? Ko munan da a ƙanana ga Dr. Bello Matawallen Maradun, wallahi Dauda bai gabana.
Siyasance.
A siyasance Dauda bai gabana. Taron da yake yi taro ne na rashin bin doka da ka'ida. Kai da ka hito takarar gwamna, kotu ta dakatar da kai. Kotu ba doka ba ce, ba doka ta yi ta ba, ko wanda a gaban kotu. Kotu ta ce ta dakatar da kai da takarar da kake, ba ma dan takara kake ba. So yawon mine ne kake? Yawon tadda tozarma, yawon tayar da al'umma hankali, yawon fada, yawon cin zarafin al'umma, yawon tadda na tsaye ka kawo ma jiha cikas da aka si wanda za a kashe-kashe da hitintunu su tasu cikin jiha. Amma in kana bin doka da oda, me ya kai ka hito kana yawo kana rali, kai da an ka dakatar da takara? Sun ce su masu bin doka da oda ne. To ita kotu sun yi karhinta da ba su tsayawa abinda kotu ta ce musu, bari ran da kotu ta ce ta wanke su, su yan takara ne, su yi to su yi yawo. Amma ka ga wanga yana da nasaba da suna so su tayar da hankalin al'umma ne jihar Zamfara, a yi kashe-kashe, a yi halbe-halbe, a yi abubuwa waɗanda ba su dace ba. Sannan yanzu ka dawo ka ce kan ni yanzu ka ce in kalli Dauda a siyasance, ta wani dalili? Ta wani dalili?
Wai kuna Yanzu kai Shin kai baka yadda dan siyasa?
Yanzu da hawo tsaya, bari in baka misali da zone ɗina kawai. Ni bai da dan, wallahi bai da dan siyasa bane. Ta ina? Yanzu tsaya, ina zuwa madan Ƙauran Namoda local government. Yanzu da Bello Matawallen Maradun yana da Sanata Sahabi Ya'u, yana da Sanata Tijjani Haya Ƙaura, yana da Gabdu, yana da irinmu, yana da su Oja, yana da su Lawali Yanga. Dan Allah dan Annabi ka bani mutum guda wanda a siyasan cikin PDP wanda ni yanzu idan na hito za mu karyawa da shi, zai iya zan samu ƙalubale gare cikin garin Ƙauran Namoda. Ka san shi?
Gaskiya to ban sani ba.
Tsakaninka da Allah ka san shi? Banda matasan 'yan siyasa yanzu ire-iren mu masu tasowa ga sunan.
Sunan Birjit.
Naziru ɗan hutu kadai, Naziru ɗan hutu kadai cikin garin Ƙaura, wallahi in Dauda ta ya tsaye, wallahi Naziru ɗan hutu na ka da shi cikin garin Ƙauran Namoda.
Shi da ma bayan kuma ne.
Shi ko da ya zo ya yi da kamfe ya dawo APC yanzu, wallahi yana kada Dauda cikin garin Ƙauran Namoda. Ai al'umma a siyasa, ai mutane a siyasa. Ka fahimce ni ko? Yanzu ka ɗauko ta ga lissahi, mutum dubu nawa a cikin garin Ƙauran Namoda wanda ka ci ta ƙarƙashin sahabi, ke komi ƙarƙashin sahabi, wanda in yadda ya alƙibla ta sun ta yi? Mutum nawa ƙarƙashin Odi wayan da ya alƙibla ta sun ta yi? Mutum nawa ƙarƙashin Lawali Yanga? Mutum nawa ƙarƙashin Oja? Mutum nawa ƙarƙashi na? Mutum nawa ƙarƙashin sakataren gwamnati? Mutum nawa ƙarƙashin Gabdo? Duk mutanen ga na Matawalle ne dukkan su gaba ɗaya ne ƙarƙashin Ƙauran Namoda, duk ba su da yadda suke yi. Ka koma Shinkafi.
Su Mamuda nan su.
Yanzu ɗauko Mamuda Aliyu Shinkafi, ɗauko sarkin yaƙi komanda Shamba Wamban Shinkafi, Ka ɗauko Profesa Shinkafi, ka ɗauko Galadi, ka ɗauko Aduraman Shinkafi, ɗauko Dr.
Ga su professor.
Suleiman Balatiral, ɗauko Ahmad Shinkafi. Wani ɗan PDP a gare su mutum guda wanda ka aika da wanga mutanen zaɓe cikin garin Shinkafi? Ka san shi? Koma cikin garin Zurmi. Ka fahimce? Ina so maka fashin baki ne da zaka fahimci inda siyasar ta zon ɗin mu kawai ta yi cikin garin Zurmi. Dan Allah dan Annabi ba ni mutum guda ɗaya wanda ka PDP Balaman da ko gidansu bai taimaka ba yan uwan shi a siyasance, ballantana ya hito ci garin Zurmi. Siyasa hauka ce. Ka tafi birnin Magaji.
Ga su Jaji ce.
Yanzu Jaji na birnin Magaji, Gado Soni na birnin Magaji, Dan Madami na birnin Magaji, Wannan ne Musa Zubairu na Birnin Magaji. Duk wa'yan gazaratan da a cikin garin Birnin Magaji kaɗai wakilan Dr. Bello Matawallen Maradun, dukkan su na san irin bululluɓa Dauda zai musu da ya kwashe su ko ya kwashe jama'a su sai ya ci a ci garin Birnin Magaji. Dawo cikin garin Gusau, dan Gusau ne.
Muna da wannan sharhi.
A'a, ina zuwa.
Ka san muna da tambaya kan wannan salon da kuke
yawa.
To, bismillah, ci gaba.
so Amma da yanzu ani kama ce min tambaya ta muje.
Na. Na.
Na don magana na so in tambaye ka, a idon doka mi a makoma wa'anga taruka na gangamin siyasa da suke suna tsima mutanen su?
Shine na faɗa maka, ba taro ba ne na tsima mutane, taro ne na tadda hitina, taro ne na tadda tarzoma, taro ne na tadda zanne tsaye, taro ne na neman hitina. Kai da doka ta yi ka, abin da doka ta yi ka, doka ta kai ka ka zama dan takarar gwamna misali, kace ita ka bi ka ko sai dokan nan ta bi ka har ta kai ta ce ta tsaye da kai. To in ba hitina kake tawowa ba, me ya kai ka neman ka hito kana tara al'umma? Mutanen ga duk da kaka cewa Dauda yana tarawa, daga Katsina aka ebo su, wasu daga Sokoto, wasu daga Kebbi. Idan zai shigo jihar Zamfara su yake tahowa. Mutum nawa an kama yanzu ka ɗaya ta wanda anti ya kama? Tsakaninka da Allah, maganar da kajiya ta mutum ɗaya biyu yan jihar Zamfara ne.
Sun ce da Zaria an ka ɗauko su.
Daga Zaria an ka ɗauko su. So suna nan birjit cikin garin ga, an kwaso su, an kama musu gidaje, an kama musu wajeje, an aje su ba don komai saboda ta'addanci. To ta ya gwamnati za ta zura ido? Ko gwamnatin mahaukata ce a ce tana kallon Dauda ta yi shiru? Dole sai gwamnati zai ɗauka mataki.
Akwai jami'an tsaro.
Akwai jami'an tsaro. Ita hukuma in kaga ta maka hukunci, yanzu misali kana magana Ikra Aliyu Bilbis.
Eh, za mu
Ina zuwa, gwamna ya kama shi, jami'an tsaro na kama shi, 'yan sanda bincike sun kai, sun ka kai kotu, kotu ta yi tambayoyi babu ansa, ta tantance shi, ta tura shi gidan yari.
Suna
Gwamna Bello Matawalle ya kama shi, tura shi kai shi gidan yari. Gwamna Bello Matawalle doka ne? Gwamna Matawalle shi a kotu, shi a ɗan sanda, shi ka tambaya duk sadda an kai ya gani. Da Allah dan Annabi mu dawo kan teburin gaskiya, ka asa siyasa a ɓata wani abu. Ni ana magana, wallahi tallahi ana magana siyasa PDP, wallahi ko ni ka takarar gwamna jihar Zamfara, na hi Dauda unhwani ga al'umma jihar Zamfara.
Kana da wanga yake.
Ina da wanga yaki na 100% na hi Dauda abin ga. Bari in baka lalle mai yi bai hodi, kai ka sani, ni na sani. Ga dai abun da mu gwargwado mun ka samu dama mun kai ma al'umma, wallahi Dauda bai mashi ba.
Mu je, Hajiya, tambaya.
Shin ka san da wannan ko baka san shi ba?
Muna ka san ban son wata tambayar bayani.
To shiga mu ta yi.
Mu je, Hajiya.
Comrade, kwanan baya mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara ya zargi hukumar ka Ya zargi hukumar ka da hana wa jam'iyyar PDP kakkafa allunan 'yan takarkarinsu.
Muktar Lugga.
Na.
Wai me yasa kuka hana 'yan PDP?
Ba mu hana kowa kafa Ba mu hana kowa.
hana su wannan damar?
Hukumar zura hukuma ce wadda doka ta yi, ba ta Anas ba ce, ba ta Dr. Anas Anka ba ce, ba ta Lugga ba ce, ba ta Bello Matawallen Maradun ba ce, ta jihar Zamfara ce. Doka ta kafa ta, don haka doka ta faɗi abubuwa waɗanda za ka bi kamin a baka dama da izini ka je ka kawo signboard. Sun rubuto takarda sun kawo mana, mu kuma haƙƙinmu ne mu yi endorsement, mu yi duk wani administrative process, mu tabbatar da inda za su kawo signboard ɗin nan ba zai kawo tarzoma ko ga al'umma ko ga wani mutum ba, ko ya kawo wani hatsumi ba. Kuma we are working on it, we are on it, kuma muna kan shi. Don hakan ga in mun ka gama Ai za ka ji da gini process ɗin kai gini.
Ɗau lokaci.
Ai bari in faɗa maka da abun yake. Yau ka rubuto ma special advisor takarda cewa address to me, kana neman seeking for permission, za ka je ka kawo signboard. Zan tura ma DG ya yi deal, zai tura ma department of abin da na development control. Development control ɗin nan su za su ɗauki takardar nan su duba location ɗin da kace, su je su yi site analysis, wurin nan ba zai kawo tanzaroma ba. In sun kai, za su rubuto report zuwa ga SA, su rubuto ma DG, DG ya baka ni, sannan mu zanna management kuma mu je gani da ido.
zuwa ga
In mun ka tabbatar, sannan mu zanna at management level, kuma a bi ka'ida ta rimita wadda za ka bi process, ka yi rimita ka samu gwamnati kuɗi, sannan rimita nan ta yi zagaye kuma again. Shine nake faɗa maka, it's a long process, ba sayan ba ko gini za ka yi, haka ka'idar zura take. So kakka ce PDP ko APC.
A'a, su ka zargi
Lokacin da na hau, ina zuwa, lokacin da na hau as a special advisor, duk symbol ɗin da ka sani na APC jihar Zamfara sai da muka bi waɗanda sun ka kafa ba da ka'ida ba, da mun ka ɗauko file file.
sai da biyan
Akwai wanda suka kafa wa abin nan ne ba. In dai har sakataren gwamnati na iya bin process ya anshi permit, yana da file a Zurich, kwamishinoni na da file a Zurich, a ce wani individual person ba zai iya bin process ya hankuri a bashi permit ba, ƙarya shi ke yi hukumar Zurich. In dai ina Zurich, duk wanda ya kafa signboard ba da izinin Zurich ba, sai na ɗaukan mashi mataki a hukumance, a kotance, kuma sai mun shari'a da shi Zurich da shi ga abin da doka ta tanada mana. Don haka ba PDP ɗaya ba, ko APC jihar Zamfara wani sa signboard ba da izinin Zurich ba, sai mun mashi hukunci. Ba PDP kaɗai ba, duk wanda ya rubuto muna bin administrative process ba na PDP ba ne, bai da alaka da Zurich, ka kauce shi.
Don haka yanzu wannan zargin da suke muku bai da To suna zargin mai daraja gwamna a wani report da suka yi a Sahara Reporters, in ka karanta shi very lengthy, cewa mai daraja gwamna shi ya kitsa abin da aka yi aka kama tsohon minista Ikra Aliyu Bilbis.
Na
Wai me yasa duk sun ka kwaso kashin kajin su sai su watsa ma gwamna?
To, salamu alaikum. Dakta, bari in dawo yanzu, kaga duk maganganun da muka yanzu, ina son in dawo ka fahimci duk lissafin da zan yi maka. Mai daraja gwamna garin Tsafe yana da Kabiru Marafa, yana da wanga Dakta.
Kaga tambayar nan ta strategy da za ku yi.
Ina zuwa.
Muna da ita, za mu so ka yi muna da al'umma sharhi.
Muna da ita.
Wai me yasa kuke da nutsuwar cewa za ku ci zaɓe? Ai muna da wannan tambaya, amma dai yanzu me yasa kake ganin duk abin da kwaɗa musu sai su azama gwamna?
Na nasara ce. Duk wanda kaga ana cangwama to yana da nasara tare da shi. Don hakan ga da gwamna ya sani, shin gwamna shi a ɗan sanda? Ai na baka ga amsa baya.
Ba shi ba.
Gwamna ya kama Ikira? Ba shi ya kama shi ba. Gwamna ya a kotu? Ba shi ya kai shi kotu ba. Gwamna a gidan yari? Ba shi ya tsare shi ba. To me haɗa gwamna da kai da kai yo hitina kai yara an ka kama? Specifically sun ka ba da proving da evidence cewa Ikira Aliyu Bilbis ya sa su. Shi ba hukuma ya yi ƙarfin hukuma ne?
Bai ba.
Hukuma ba ta iya gurfanar da shi ta ji gaskiya abu kuma ta hukunta shi? Mutum nawa an ka kama kana shugaban ƙasa yau, shugaban ƙasa nawa an kama an karuhi? Ba gurfanar da Obasanjo ba, ba gurfanar da Major Hamza Al-Mustapha ba, ba gurfanar da Buhari ba bai ta gidan yari ba. Duk wa'yan gama masu je gidan yari ba. Ba gurfanar da Sambo Dasuki ba. Manya manya nawa an gurfanar sun ka ta gidan yari kan zargin sun yi abu kaza, amma gaskiya ka wanke su. Da hakan tun inda da hukuma na zargi ne, a bari gaskiya ta wanke shi, shin yayi ko bai ba. Yanzu ɗaya analysis ɗin ganin baka ka ɗauke shi ka aza saman tebur, babban mutum nawa ya tafi gidan yari kuma gaskiya ta hekar da shi.
Babu adadi. Babu adadi.
To da hakan ga inda misali mutane ba su ayyana da cewa shi ya su ba, me ya haɗa hukumar ɗan sanda da shi? Duk da yake shigowa jihar Zamfara yana hita yana taya an taɓa kama shi. To ina ruwanmu da PDP? Taron mi Ikira Aliyu Bilbis zai yi Zamfara wanda zai tama da gwamnan hankali, ko zai tama da wani ɗan APC hankali wanda zai sa kan taron siyasa a kama shi?
To ka ji bayanin.
Amma yau an kama su da harkar ta'addanci ko harkar wasu miyagun makamai, dole ne wa ya sa in sun kwaɗe shi dole a kira shi ya zo ya prove shi shine ko ba shi ba ne. In ba ya prove ba shi ba ne, dole doka ta mai aiki. So don haka ba ruwan mai daraja gwamna da wannan, ba ruwan APC da Ikira Aliyu Bilbis, ba ruwan mai daraja gwamna da wannan. Wannan hukumar ɗan sanda ta mutane aka kama sun ka huɗu siyasa su, sannan kuma aka kira shi, hukumar ɗan sanda ta kira shi ta kai shi kotu, kotu ta kai shi gidan yari. Babu ruwan mai daraja gwamna da hannu ko da sa ran wanga abu da ya faru.
To ina Isa Lawan ga zarge-zargen da ɗan majalisar Gobe Bukkuyum ya cewa wai ya hidda sunayen wai waɗanda gwamnati a kama a wani document da ya tagin National Security Alert, inda yake kira ga shugabanni a Najeriya da su kawo mu PDP ɗauki, wai ai list ɗin sunayen mutane waɗanda za a kama da sunan siyasa a ɗaure a jihar Zamfara.
Ba sunan siyasa ba, jihar mu ta kasance cikin wani yanayi, kuma kullum ina so in yi maka fashin baki, ba ka goga henti, ba ka goga jini inda babu tambo, haka Hausa haka cewa go.
Ƙwarai.
So don haka duk yadda kaka son ka liƙa mana Bello Matawallen Maradun issue na insecurity gado ne yayi. Duk duniya ta sai da an kabin mai jihar Zamfara in terms of poverty, jihar Zamfara na cikin wani yanayi.
Komi ka sani.
Bari in baka wani analysis kaɗan, dakta.
Okay.
Yau da Bello Matawallen Maradun ya kai jihar Zamfara, mutane idan za su mai adalci, ya iski jihar Zamfara da bashi, ya iski jihar Zamfara ba tsaro, sannan jihar Zamfara babu wani source of revenue wanda ke shigo jihar Zamfara, komi ya tsaya cik.
Komi ya tsaya.
Allocation ɗin jihar Zamfara duk ya yi gudu ga wata ya kai biliyan 3.
Ƙwarai.
Shin biliyan 3 ɗin nan kusan 1.3 ko 1.4 wani
Ga shekara wa? Ga shekara biliyan 3 wa.
3 biliyan ake samu a shekara, ai miliyan 200 300 ne a jiyar ɗinmu ga wata.
Eh, ina gaya maka ne ai, misali ne.
Ko da yanzu shi nake magana.
Ko da ya zo, ka gane ko? So, wai abin da misali ne, nawa ake bin cire ma jihar Zamfara bashi? Kusan 1 point something billion.
1.8 farkon.
1.8 biliyan farkon gwamnati. To ka aza biliyan 3 ko biliyan 2, to bayan mai gudu ne mu kai biliyan 3, ka aza ta 1.8, nawa an ka rage?
Kuma muna albashin 1.4 biliyan.
A nawa mun ka rage?
1.2.
To 1.2 biliyan, kana albashin 1.4 biliyan ko 1.6 biliyan.
1.2.
Yanzu kusan 1.6 biliyan yake albashi. Ina yake samu wayannan kuɗin? Shi ka creating ɗinsu, yana zuwa su yana yosu. Wani sa'in sai ma ya yi dubarun da zai yi kaddai a ji kunya. Duk watannin da an kai ba a taɓa wata guda da ya rashin albashi ba.
Babu shi.
Sannan ka dawo in terms of security, ko da Dr. Bello Matawallen Maradun ya anshi jihar ka, tsakaninka da Allah da ya halicce ka, jihar ka tana dubuwa akan security?
Abubuwa.
Ya yi namijin ƙoƙari, duk hanyoyin da zai bi ya tackling ɗin wannan insecurity ya bi su. Ya ruhe network saboda a kashe barayi, ya ruhe makarantu saboda sace 'yan makaranta da ake yi, kuma gado ne ya iske shi. Ya ɗauko strategies da yawa, amma wu'yan ga mutanen da something su ne sun ka koma gehe suna huro wuta insecurity. Dama tsohon gwamnan Abdulazizu ya yi magana, tsakani ne da Allah yake wannan shirin da ya yi, kuma duk wanda ya hita tare da shi ya to ba tsakanin da Allah yake wannan shirin ba. Shi Kabiru Yahaya Classic ai dubara ta kai shi wurin, ya manci duk kaskancin da yawa mai daraja gwamna, tsohon mai daraja gwamna. Sannan kuma dubara ta kai shi waya da zai yi ci zaɓe, ya koma gare shi, yana PDP ya koma shi yana APC ya laƙe mai. Sannan da ya ga babu mahita, ya san Abdulazizu bai zannawa da mutumin da bai da gaskiya ga jiki ne. Ya ce kuma duk wanda ka ga ya bar shiga wanga salo wanda an kai bai bi shi ba, to wanda bai son jihar Zamfara ta zanna lahiya ne, kuma ta tabbata. Ga sunan duk sun ka shigo sai an yi kashe kashe, duk sun ka shigo sai an yi tazaza na tsaye, sai an yi ta'addanci a jihar Zamfara. Kuma wani jiki ne sun ka jayi, kuma su ne hasumi, ashe su ne a ummul haba'isun matsalar da ke faruwa jihar Zamfara. Inda kwanakin ba da sun ka zo halbe halbe an kai da bindiga, su wane ne aka kama da bindiga? Mutanen su. Su da haka ka ga wagga ta nuna karara Abdulazizu magana ce ta tabbata. Duk wanda ka ga bebe wanga sulhu ba shine ummul haba'isun rashin tsaron jihar Zamfara.
To.
Kuma ta tabbata gare su.
Johan mai tambayi.
Na'am.
Comrade, wani strategy za ku fito da shi wajen lashe zaɓukan 2023 in Allah ya
Ana ganin kamar wai duk ba ku razana ba.
Ke ko ya zaki irin waga magana da Allah da Annabi? Ni yanzu ya ina zuwa.
ce abin da
Za ka faɗa ma al'umma za ka
Ya haba da Allah ki ji, ni yanzu ita ce min tambaya da ita nake magana.
To.
Yanzu kamar analysis din da ne yo miki zone din mu.
Eh.
Dawo ɗaya nan zone din. Na nan.
Na Gusau.
Eh, na Gusau.
Central kenan.
Ga Central. Dan Allah dan Annabi in kinka ta tsaye. Kabiru Marafa na tsaye. Abu Dakta na tsafi. MC na tsafi. Banda sauran politicians waɗanda a tsafi. Yanzu wane ne a garin Tsafe mutum guda wanda ka PDP wanda ka iya kada waɗanda mutane cikin garin Tsafe?
Kiran ɗaya ne.
Duk al'ummar da a cikin garin Tsafe ba su da masoya, ba su da aminai, duk ba al'ummar su ba ne. Yanzu dawo cikin garin Gusau.
Babban birni.
Babban birnin Gusau, na rantse da Allah bani maki kafara. Tukur ɗan Fulani ɗai yana kada Dauda cikin garin Gusau hands down. Shugaban jam'iyya Tukur ɗan Fulani ɗai yana kada Dauda hands down. Ba ma makaraban ban ma son
Akwai matashin da ya sha mana alwashi Matawalle ya ciro wasu guda kuma sai ya kawo.
Ban ma son tsaya ka je ba ni ma son analysis ɗin in kawo 'yan siyasa mu na APC na cikin Gusau. Dan akwai danjoji, akwai waɗanda in rigima ce baka yi su ba, akwai waɗanda in zaɓen ne da aka ci ne baka yi su ba, akwai waɗanda 'yan al'umma ne ba a yi su ba.
Suna da yawa.
To yanzu ka ɗauko ɗaya giwa, ba na analysis da kowa cikin garin Gusau, ɗauko ɗaya giwa Tukur ɗan Fulani State Party chairman. Dan Allah abun da ya yi duk ɗan siyasar da ya kwana cikin garin Gusau a siyasance ya taɓa yi ne?
Babu.
Dauda ya taɓa abun da ya yi tsakaninka da Allah?
A mataimakin gwamna.
Dauda ya taɓa abun da ya yi tsakaninka da Allah?
Ya kai ɗaliban makaranta.
Yanzu ka teɗe, yanzu tsaya ka ci, yanzu ka teɗe ka ɗauko deputy gwamna. Ya yi kwamishina, ya yi sanata two times, sannan cikin garin Gusau cabinet ɗin shi ɗai, wa'anda yau wa'anda dan shi ɗai suka siyasa, yanzu wa'anda ya gina duk gaba ɗaya a ce gaba ɗaya jihar Zamfara duk gaba ɗaya cikin garin Gusau an kada su.
Wayanda ya gina. Bai yiwa.
Yanzu ka duba ɗaya irin activities ɗin da yau in gwamna baya gari, yadda deputy gwamna ka fimfa jihar ga, yadda deputy gwamna ka yi is like kamar gwamna na nan ta kullum abin gwamna bai nan jiha ta tsaya cik.
Amma yau deputy gwamna, in gwamna baya nan, ba a ma gane gwamna baya nan, saboda duk wasu activities da gwamna ka yi ya ɗauke su yana yin su. Yau a yi abin ga ta hijaje ko kashe kashe an ka yi haka zai kai. Akwai inda mun ka tahi an ka ce ga barayi can sun taso, an ka tuttoge da mota hanyar Mahara. Wallahi saman kuyi muna cikin layi, wallahi deputy gwamna so ko mota ta saman kuyi.
Sai kun kabi.
Ya wuce. To ya kace ko da ma'aikatan tsaro da kowa tsaye sun kai. To deputy gwamna na so ka mota ta yi kai ka tsaya.
Bai yiwuwa.
Wallahi dole kowa bai ce ko kashe shi za a yi shahada. To yanzu kana da irin wanga cikin garin Gusau ko cikin Zamfara, kaka shakkon wai wani ya zo ya kada kai zaɓe. Yanzu ka koma ɗaya cikin garin Bungudu, ɗaya kaka ce kuwa ɗauko zannan Bungudu Abdulmalik. Abdulmalik ɗaya ne mai turare sun ishi duk wani ɗan PDP da a cikin garin Bungudu. Wani ne mutum nawa da ya kafa cikin garin Bungudu, mutum nawa ya kafa cikin garin Ƙauren Namoda, mutum nawa ya kafa cikin garin Birnin Magaji, mutum nawa ya kafa cikin garin Shinkahi, mutum nawa ya kafa cikin garin Zurmi, mutum nawa ya kafa cikin garin Gusau, mutum nawa ya kafa cikin garin Maru, mutum nawa ya kafa cikin garin Bungudu da Tsafe, wa'anda yake expecting yau suna iya hitowa dan daraja abin da ya kafa su ya ba su, sun ka tsayu da kansu, sun ka taimaki al'umma. Yau dan darajar wannan ɗai suna iya zaɓen Dauda da ya ci zaɓen gwamna. Yanzu yau ni misali zan yi maka ɗaya a gwamnatin da Bello Matawalle Maradun, kullum ina faɗa wa mutane, alhamdulillah, dalilin da yasa nake alfahari da cewa ban goyon baya ranar da Allah zai gwada mai na mai butulci, ita ce yau mutumin da ya ɗauko ka ya mai da kai mutum, ya maka matsayi, yau dakta a ce an waye gari ka ci amana ta Allah na barin ka. To shi ne Abdulaziz yamma duk wa'in ga mutanen sun ka dawo sun ka butulce mai, sun ka ja daga da shi, ga sunan Allah yana gwada musu yadda ba su. Ka gane ko? Dan hakan ga ni akan kare mutunci mai daraja gwamna, na rance da girman Allah, sai dai a ciyo rayuwa ta wallahi tallahi ta salwanta, kuma ko ta salwanta na san ban yi na dama abin da ne ba.
To yanzu ina tambaya.
Saboda wanda ya san mutunci na san daraja ta naka kariya.
Zan so in ji wani ƙwarin gwiwa taron yaƙin gangamin ƙaddamar da kamfen ɗin sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa, Sanata Sahabi Ya'u, ya ƙara muku na ganin cewa aƙalla dai ban ce ko ina ba Zamfara ta Arewa, to kuna ganin cewa fa ya manuniya ta nuna.
Abin da nake so ka fahimta dakta, ita siyasa kamar yadda faɗa maka, mutane a siyasa ba abin bayan hannunka baya a siyasa, jama'a a siyasa, kul al'umma ka a siyasa. Ina ba ka wani analysis kawai. Tun da ake sanata a Zamfara ta Arewa ba mu taɓa sanata irin distinguished sanata Sahabi Ya'u ba. Ka san dalilin da yasa na faɗa maka haka? Kaga yanzu cikin garin Ƙauren Namoda kaɗai ɗaya ka rufe duk wasu ayyukan da ya yi. Ya yi titi daga abin da ya tashi tun daga Ungurki har ya kai 'Yan Kaba kusan tsawon kilomita 30. Ya yi daga 'Yan Kaba, daga bakin lamba ya kai 'Yan Kaba, shi ne na 'Yan Kaba.
Wanne ne ya shiga cikin Shi ne na
Sannan ya yi na Saka Jiki. Yanzu ga na ana yin na ina da na ina kusan cikin garin Ƙauren Namoda abin da mun kalle sau ya yi kilomita ya kai kusan 300.
Kilomita.
Ƙwarai da gaske na titi, banda borehole, banda gini, banda hall hall, banda abinci ga 'yan gudun hijira, banda kuɗi, banda kayan asibiti, banda gina zuwa na asibiti, banda samun matasa aiki. Yanzu ka teɗe cikin garin Shanawa ta Shinkafi, yau kai kasa in ka sauka ga titi zaka garin Shanawa baka eventa, amma yanzu Dunlop a cikin garin Shanawa. Yanzu ka dawo ɗaya titin ga na Mayasa, abin da ya wuce bulle Mayasa na mace inda ke ga sunan kowace local government babu inda bai mata kilomita 300 na titi. Ka taba gani one in history? Ko ina yake samun kuɗi da al'umma yake ba, ko ma dai sato su ya kai, ko sato su ya kai al'umma ya kama hidima, ai misali ne.
To, kuma Muna godiya da ka samu dama muka yi ga zazzafan muhawara.
ko kaɗan. Na'am. Na'am.
Dama tattaunawa ka koyaushe takan zo da tarnaƙi saboda da zafin ka ko da yaushe. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta da dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.